Ga shi ba. Ai, an ciki? Ai, adda. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Fatiha, Salatul Fatih. Yayi ku? Fatiha, qul huwallahu uku. Amin. Sai ka matsa. Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam, salati 10 ga annabi. Amin. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيوض ذاته الأحدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيوض ذات المحمدية بمشيئته الفردية وعنايته الصمدية، لا يسأل عما يفعل. الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأحدية، وعلى آله وأصحابه مزاهر الشريعة وينابيع الحقيقة. اللهم ارض عن المزهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهده، محل النظر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين وشيخ أوانه، مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله نياس. وارض عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الحبر البحر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها، سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنيوا، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سنكا. وارض عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد ابن الشيخ محمد الثاني mai ishiriniya baƙin ruwa, أرضاه عنا بهم رضا الأبد، آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun fiƙihun ɗariƙa, ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani, ardahu anna bihim.
Wannan littafi Mabadi'ul Ishraq, kamar yadda muka kwana a cikin fasali na farko, fasalin da yake mana bayani a cikin falalar zikiri. An kayo ayoyi da dama wayanda suke tabbatar da sha'anin zikiri da tabbatuwar zikiri da kuma ɗaukakuwar zikiri da kasantuwar zikiri ya kasance wani aiki ne mai girma, wani aiki ne mara ƙaidi, wani aiki ne muɗilaƙi wanda ba shi da lokaci ƙayyadajje kuma ba shi da iyaka. Allah ya sake shi ne baki ɗaya, kamar yadda muka ambata, dukkanin sauran ibadu baki ɗaya za ka gani Allah ya sa musu iyaka, ya sa musu haddi. Sallah tana da iyaka, tana da lokaci, tana da adadi. Azumi yana da iyaka, yana da lokaci, yana da adadi. Zakka tana da iyaka, tana da lokaci, tana da adadi. Hajji yana da iyaka, yana da lokaci, yana da adadi. To duka ibadu baki ɗaya in ka duba suna da wannan, amma banda zikirin Allah. Zikirin Allah, Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikiran kasiran. Ya ku waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya da Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ku ambaci Allah ba tare da gajiyawa ba. Shine can sai Allah yake gaya maka, to yaya za ka yi ka ambaci Allah ambato mai yawa ɗin? Yaya za ka yi? Allah yake cewa, ka gani, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake fassara wannan ayar. Kaga wa'annan wa'inda suke ambatan Allah a tsaye, suke ambatan Allah a zaune, kai a kashin gida ma in sun kashin gida ba abin da suke sai ambatan Allah. To wannan ai Ibn Abbas yake fassara ta, ya ce ai abin da Allah yake nufi bil layl wan nahar, fil barri wal bahri, was safari wal hadari, wal gina wal faqri, wal marad was sihat was sirr wal alaniya. Ka ambaci Allah da rana, ka ambaci Allah da daddare, ka ambaci Allah a dandariyar ƙasa, ka ambaci Allah yayin da kawo kan kogi, ka ambaci Allah a yayin da kake zaman gida, ka ambaci Allah a yayin da kake tafiya, ka ambaci Allah a yayin wadatarka, ka ambaci Allah a yayin talaucinka, ka ambaci Allah a yayin rashin lafiyarka, ka ambaci Allah a yayin ingancin lafiyarka, ingantuwar lafiyarka, ka ambaci Allah a bayyane, ka ambaci Allah a ɓoye. Shine fassarar wannan ayar. Kaga wannan me zai bayyana maka? Cewa ana son mutum ya kasance da'iman kowane lokacinsa yana cikin ambatan Allah. An tambayi Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Aka tambaye ta aka ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halinsa ko ɗabi'arsa take? Sai ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah fi kulli ahyanihi, a cikin dukkanin lokutansa baki ɗaya, babu wani sakan, babu wani minti, babu wani abin da bai kai sakan ba, lahaza kenan, ba abin da bai kai lahazar ba, face sai manzon Allah ka same shi yana ambatan Allah a cikin wannan lokacin. To haka Allah yake so. Shine can Allah yake cewa wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudu wal asal wa la takun min al-ghafilin. Wannan kuma ane maka bayanin lazuminka da kake na safe da lazumin da kake na yamma. Wannan shi Allah yake bayani a cikin Suratul Araf aya ta 205. Allah ya ce ka ambaci sunan Ubangijinka, wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a zuciyarka. Lazumin safe a bayyana ake yin sa? A zuci ake. Kowa shi kadai zai ja gefe ya yi istighfarinsa 100, ya yi istighfarinsa 100, ya salatin annabi 100, ya la ilaha illallah 100. To wazkur rabbaka fi nafsika kenan, ka ambaci Ubangijinka a kanka, a ranka.
Kana mai ƙasƙan da kanka da tsoro a cikin Ubangiji ba tare da ka bayyana ba. Bil guduwi, to da safe, wal asal, kuma da yamma. Shine za ga mu yan ɗari'ar Tijaniya, za ga da safe mai zikiri, da yamma mai lazimi, da safe mai lazimi, da yamma mai lazimi. A ina ka samu wannan? Wannan aya faɗin Ubangiji: wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil gudu wal asali wa la takun min al ghafilin. Allah ya ce ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka ba tare da ka bayyana ba, kana mai kaskan da kai tare da tsantsar tsoron Ubangiji a cikin wannan ambatan Allah da kake, ba tare da ka bayyana zikirin ba, ba tare da wani ya ji abin da kake ba. Kuma ka ambaci Allah bil guduwi wal asali, da safiya da maraice, wala takun minal gafilin, kada ka kasance kana cikin rafkanannu, gafalallu da barin ambatan Allah. To wannan dan haka zikiri, kamar yadda nan malam ya ambata cewa abu ne mai matuƙar daraja, abu ne mai matuƙar girma, kuma abu ne mai asali. Kar ka taɓa kasancewa baka cikin waɗanda suke zikiri. Allah ya sa mu cikin masu zikiri. Albarka annabi. Kwamfutar ta wayo ta mutu ba caji, kuma na ita wayan ma. To, wanda a taƙaice yau ba ma karatun ya kamata a ce an yi ba. Jiya mun yi alƙawari za a yi magana akan Ashura, kuma sai yayyafi da wane ne sai zan na yi shirin fitowa, malam ya ce ai a bari tun daga yanayin garin ga wannan, a yi haƙuri a bari sai Allah. Ai da an biyo kuwa, da an biyo wallahi, saboda da akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce a wunin yau an gabatar da su. Ka gani? Wallahi sai dai duk wanda ya yi niyya Allah ya shigar da shi ciki. Wannan rana ce mai matuƙar daraja, ranar yau kenan. Rana ce mai alkhairi da falala, rana ce kuma mai arziki ga dukkanin wato mumini. Domin kamar yadda muka ambata cewa a ita wannan rana wato Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da Annabi Musa daga cikin sharrin Fir'auna. A cikin wannan rana Allah subhanahu wa ta'ala ya hallakar da Fir'auna. A cikin wannan rana Allah ya halicci Annabi Adamu, ranar Ashura. A cikin wannan rana Allah ya halicci Hawwa'u. A cikin wannan rana ta Ashura Allah ya shigar da Adamu da Hawwa'u aljanna. A cikin wannan rana ta Ashura Allah ya gafarta wa Annabi Adamu wannan ganyen bishiyar da suka ci. Bayan sun yi tawassuli da dukkanin sunayen Allah, Allah bai kalle su ba. Allah ya sauko da su ƙasa. To sun yi tawassuli, sun kama ƙafa, sun yi roƙon. To sai a wannan rana Allah ya musu ilhama. Sai annabi Adam ya ce, ya Rabbi bi haqqi Muhammadin faghfirli, ya Ubangiji ina roƙonka saboda alfarman manzon Allah ka gafarta mu, kai mun afuwa. Sai ka ji Ubangiji ya ce, ya Adamu kaifa arabta Muhammadun wa lam akhluquhu. Ya kai Annabi Adamu, a ina ka san annabi Muhammadu? Ina ka san manzon Allah bayan ban halice shi ba, da har zaka kama kafa da shi? Sai Adamu yayi numfa, ya numfa, sai ya ce, ya Rabbi lamma khalaqtu bi yadik wa nafakhtu fihi min ruhik fara'aytu qawami al-arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace, ya Ubangiji, yayin da ka halicce ni da ƙudurarka, ka busa min rai da ƙudurarka, abin da na fara gani ina tashi sai na ga al'arshin Allah. A jikin al'arshin samanta abin da aka yi wa al'arshi ado, sai na ga an rubuta la ilaha illallah, na ga an rubuta Muhammadu Rasulullahi. Nace to la ilaha illallah na san dai kai ne, amma Muhammadu Rasulullahi na san kowane ne wannan karaba sunanka da sunansa. To.
Ya fi soyuwa a wajenka akan dukkanin halitta Allah baki ɗaya. Shi isa na kama kafa da shi ka gafarta mu. Yace ya Adamu, jika an gafarta maka. Kuma wallahi ko yau wani ya ce dan annabi ne mai a lokacin da ke mai. Ba wanda ai sirrin addu'a a zamani ka kama kafa da manzon Allah. Sirrin karɓar addu'a kai tawassuli da annabi Muhammadu. Annabi Adamu a lokacin da ba a halicci annabin ba sallallahu alaihi wasallam ya kama kafa aka yi mai, anan Allah ya buga stamp, duk wanda ya tambaye ni saboda annabi to bana juyar da wannan addu'a. To a wannan rana aka karɓi tuban wa? Tuban annabi Adamu. A wannan rana Allah subhanahu wa ta'ala, annabi Nuhu jirginsa Allah ya tsayar da jirginsa daga dufana, aka kuma tsayar da ruwan tsayin kwana 40 ana ruwa ta sama ta ƙasa. To a wannan rana aka tsayar da wannan ruwan, aka halakar da duk wanda baya bauta Allah. A wannan rana ta Ashura, a ita ce Annabi Ibrahim yayin da ya haɗu da gallazawa ta sarki Namruz. To a wannan rana ta Ashura, Annabi Adamu, Annabi Ibrahim, Namruz ya shirya wannan wutar, mamakon wutan nan, aka yi hajijiya aka jefa Annabi Ibrahim a ciki. To a wannan rana Allah ya tseratar da Annabi Ibrahim daga sharrin Namruz, ya fitar da shi. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To a wannan rana aka yi wannan rana ce mai matuƙar tarihi a musulunci, ce wadda take ɗauke da wato asirarai masu girma, kuma rana ce wadda ranar baƙin ciki ce still kuma ga al'ummar musulmi. Rana ce kuma ranar baƙin ciki ce ga dukkanin mumini mai son manzan Allah, domin a cikin wannan rana aka yi wa jikan manzan Allah, jikan manzan Allah aka yi mai kisan gilla. A cikin wannan rana aka kashe jikokin manzan Allah baki ɗaya, sai ɗaiɗaiku. A cikin wannan rana aka yi rana Ashura. Wannan yana bayyana maka da girman ranar da matsayin ranar. Yadda ranar ta samu tashrifi da wani abu mai girma, to abun arziki baya tabbata sai kuma me an jarabci wannan abun da wani abu akasin haka. Ko kai ne yau kaga Allah yana ta baka lafiya, Allah yana ta baka kuɗi, baka da maƙiya, baka da, to ka tuntuɓi kanka, akwai matsala. To yadda Allah ya zubo alkhairai a cikin wannan rana, to dan ka ji cewa an yi wa jinin manzan Allah sallam, jikan manzan Allah, tsokan manzan Allah, sanyin zuciyar manzan Allah kisan gilla, to wannan yana bayyanar da girman ranar nan. Don haka abu biyu ne, ta wani ɓangare abin ai farin ciki, ta wani ɓangare abin ai baƙin ciki, madawwamin baƙin ciki. A taƙaice ana son a yi nafiloli a daren yau, tunda maganar rana ta wuce ko? Maganar rana ana so da akwai shafa kan maraya da bashi hadiya har yanzu bai wuce ba. In ka san da maraya a kusa da kai ko duk inda aka je ka nemi maraya ka shafa kansa, ‘yar 200, 500, abin da kake da iko ka bashi, to Allah zai gafarta maka zunubanka baki ɗaya. Sannan Allah zai rubuta maka, ai Allah zai gafarta maka zunubanka adadin gashin kan wanda ka taɓa, kuma Allah zai ɗaga darajarka ya baka aiki mai kyau adadin gashinsa. Za a ɗaga darajarka kuma za a shafe maka zunubanka. Shafa kan maraya kuma kai mai hadiya, wannan har yanzu bai wuce ba. Sannan har yanzu wannan shi ma bai wuce ba. Ana son a wannan rana ka ziyarci wani malami ko wani bawan Allah, ko ka ziyarci amininka, ko da ta waya ne, da niyyar sada zumunci. To Allah zai saukar da arziki da yalwa da wadata a tsawon shekararka wannan da muka shiga.
Sannan a safiyar ranar Ashura ana so a yi wanka, wankan shari'a. An fahimta ko? To wannan safiyar ta wuce, amma har yanzu za ka iya yi cikin ranar miki in kana da iko, ka yi wankan shari'a. Ana son a sa kwalli. Ana son a sa kwalli. Ina ji na bai goge ba ko? To ana son a sa kwalli, ana son a sa kwalli, wanda kowanne yana da darajarsa, kowanne yana da fa'idar da Allah ya saka a ciki. In mutum ya sa kwalli a safiyar ranar Ashura ko a ranar Ashura, Allah zai tsare shi daga ciwon ido da matsalar ido tsayin shekararsa. Wasu malaman suka ce tsayin rayuwarsa. Ana yanke farce. Jiya ya kamata a ce an yi karatun nan. Wallahi Allah. Ana yanke farce, amma shi ma abubuwan haka ake yin su da wannan, duk mutum zai iya. Ana yanke farce. Shi kuma in ka yanke farcenka, Allah zai kare ka daga dukkanin cututtuka tsawon shekararka. Shi kuma wancan wanka in kai, Allah zai fitan maka da dukkanin wani datti na zahiri da na baɗini, tare da azamar aikin zunubi da ɓarna da muka yi a waccan shekarar da ɓata lokaci. Yanzu mun ajiye, yanzu za mu ɗau ɗan ba cikin bin Allah da neman halak da cin halak. To duk ana yin wannan a rana kenan. Yanzu dai mutum zai iya wanka a yanzu, mutum zai yanke farce in yana da lokaci a yanzu, mutum zai iya sa kwalli a yanzu, ko mutum zai iya ziyara a yanzu. Wannan suna da alkhairai da albarkoki a ciki masu yawa. Sannan a daren yau ana so a yi nafila, akwai nafiloli kala-kala daban-daban, amma da akwai nafila da tabbata cewa ana yin ta raka'a huɗu. Ana yin ta raka'a nawa? Raka'a huɗu, kowace da Fatiha. Qul huwallahu ƙafa 15 biyar a kowace. Fatiha, qul huwallahu 15 biyar. Raka'a huɗu, amma fa sallama biyu. In kai biyu kai sallama, in kai biyu kai sallama. To in dai kai wannan, Allah zai baka wadatar zuci, Allah zai gafarta maka zinubanka na shekara 50. Zinuban shekara 50 za a gafarta maka. Don haka kuma Allah zai dawomar da arziki a cikin zuri'arka. Wannan sallah raka'a nawa? Hudu. Qul huwallahu nawa? 15 a cikin kowace raka'a. Lallai a yi ƙoƙari a yi ta, don samu ne iyali da a tattara su, sisau kai ka ja su, wannan a yi wannan, a yi wannan. Sannan da akwai wani sirri na Maulana Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu, wanda duk mun yi shi a yau. Qul huwallahu ana karanta ta ita kuma ƙafa 500, ba wahala ita. Qul huwallahu ƙafa nawa? 500. Allah ya sa ana riƙewa. Qul huwallahu ƙafa 500. Wannan sirrin Shehu Ibrahim Kaula ne. Duk wanda yayi, duk wata damuwa tasa da wani ƙulli da ya ci kurkuɗe mutum harkoki haka haka, to in dai ka yi, to albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, harkokinka za su buɗe kunji kunji na shekarar duk ba za ka ji shi ba. Qul huwallahu ƙafa nawa? 500. Lazimi tarbi za ka riƙe mana. A ita sallah wannan da waccan da wannan qul huwallahu daban, nafila daban. Kowanne aikinsa daban. Za ka iya kana gama nafilarka, in ka zauna to sai ka zo qul huwallahu ahad, Allahu samad, kufuwan ahad, Allahu kufuwan ahad, Allahu kufuwan ahad, haka 500 ɗinka. In ka gama duk buƙatun duniya da lahira ka tattaro, a ƙarshe kai tawassuli da manzo Allah, kai salatin manzo Allah, Allah ya biya. Ka jira Allah. Wannan ana yin wannan.
Da haka wannan kenan, wannan yana da sauƙi gaskiya. To akwai ita kuma Ayatul Kursi, ita ma 500 da ake, amma fa ita sai ka ɗan jure. Amma abubuwan dama sai an jure. In ka ga manya-manyan abubuwan da suke gabanka, sai ga wannan ɗan zaman na awa 2 da zan yi ba wani abu bane muke a can ma ake zama a ɓata lokaci, ballantana wannan kana za ka karanta aya Allah kuma da neman fatayi da buɗi da kariya a wajen Allah da gare ka ga iyalanka. To don haka aikin haka ake yi, sai an daure. To wannan ita ma Ayatul Kursi kafa 500, ita ma fatayi ce kuma jalabi ce kuma kariya ce gare ka, ga aikinka da sana'arka da zuri'arka baki ɗaya. Allah zai kula da ‘'ya'yanka, za su zauna akan turba ta gaskiya. Sannan Allah zai kare ka kai ma daga dukkanin kaucewa hanya. In kuma ka kauce Allah ya taimake ka kai, to albarka annabi Allah zai shiryar da kai ka dawo kan tafarkin gaskiya. Sannan kuma harkoki za su buɗe, harkoki za su buɗe. Wannan kenan. Don haka akwai abubuwa da dama, amma a wadatu da wannan, ban sani ba ko. A yau za ka yi ta ita. Yau za ka yi ta. Aikin yau, ai aikin tun kamata yi ajiyan, to mutum sai ya san yaya zai tsara abubuwansa lokacinsa domin gabatar da aikin. Eh, a yau. Wanda ya yi mutum zai ƙoƙari ya yi gaskiya abubuwa irin wa'annan, shekara sai shekara ta za, sai shekara shekara, ko ba haka ba? Abubuwa irin wannan baka san ba ka tabbacin za ka kai shekara ko ba ka kai ba. Kuma zuri'a da iyali kullum addu'a ake, kana nan baka nan Allah ya kula da su, Allah ya dawo musu da sutura, ya dawo da suturarka. Suturar nan kana nan ko baka nan, to yawanci sai an yi aiki, yawanci sai an yi aiki, an yi addu'a tuƙuru, sai ga Allah kuma ya kawo liɗifi, Allah ya kawo yassarewa. Don haka wannan a daure a ya abin da za a iya a cikin wa'annan, a daure. Ranar tana da matuƙar muhimmanci sosai. Kuma ranar kamar yadda na faɗi abu biyu ne wanda ya kamata shi ma wancan tarihin mu ɗan taɓa shi, da tarihin yana taɓa zuciya. Wallahi tarihin yana taɓa zuciya, yana taɓa zuciya. Ya kisan gilla da aka yi wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya sa iyalan gidan manzon Allah, ala aliyin, ala aqilin, ali ja'farin, ala Abbas, dukkanin su zuri'an nan da jikokin nan baki ɗaya haka aka bar su aka kashe su. Aka yaudare Sayyidina Al-Husayn. Dama wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai aka ga fuskar manzon Allah ta canja, fuskarsa ta canja. Sai aka tambaye shi menene, sai mala'ika ce mala'ika Jibril ne ya zo mun yanzu, ya kawo mun ƙasa, ya kawo mun ƙasa wadda a nan ne za jinin Sayyidina Hussein zai zuba, a nan za a wa Sayyidina Hussein kisan gilla. Yaya sunan ƙasar? Karbala. A nan ne manzo Allah yake cewa kurbun wa bala'un. Jibril yana gaya mai sunan ƙasar, manzo Allah ya ce kurbun wa bala'un, baƙin ciki da masifa da bala'i. Wanda Sayyidina Hussein su ne mafi soyuwa a wajen manzon Allah a dukkanin 'ya'yan halitta Allah baki ɗaya, da Hassanu da Husaini, wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah za su zo za su hau kafaɗan manzon Allah, nan kafaɗa suke hawa, manzon Allah yi sallah tare da su. In zai yi sujjada sai ya ɗauko Hassan nan ya aje, ya ɗauko Husaini ya aje, manzon Allah ya sujjada. In ya ɗago ya tashi sama zai ɗauke su a cikin sallah fa, Saboda son da manzan Allah yake musu, zai ɗauke su, zai ɗora su a kafaɗarsa. Wa'annan wanda Allah bai kamar su ba, manzan Allah yake cewa sayyida shababu ahlil janna, duk wani matashi a aljanna to Hassan da Husaini ne shugabanninsu. In dai matashi ne mutum a aljanna, to Hassan da Husaini shine shugabanninsu. Sayyidina Hassan yana kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙar kama, daga kansa zuwa ƙugunsa. In ka gani kamar an tsaga kara an karya. Wata rana Sayyidina Abubakar yake yi wa Sayyidina Ali kakaci, yake cewa Hassan da Annabi yake kama, ba da Ali yake kama ba. Hassan da Annabi yake kama, ba da Ali yake kama ba. Shi kuma sayyid shi sa saboda kwarjini da haiba irin ta Sayyidina Hassan, in ya zo ya zauna a nan ba mai iya wucewa, saboda gani ake uwar shugaba ne a zaune. Kowa sai dai ya canza layi, kowa sai dai ya canza layi. Shi kuma Sayyidina Hussein yana kama da manzan Allah, amma ya fi kama da manzan Allah daga kugu zuwa abin da ya kasa. An raba. Haka suke. Manzan Allah ya yi isharori da yawa a kansu, wanda bala'in da yau yanzu masifar nan da ake ciki, yanzu masifar nan da ake ciki, tun wancan masifar da aka yi ne ta kisan farkon nan, to shine ya jefa abu duniya baki ɗaya masifar da ake ciki. Ya jefa duniya masifar da ake ciki. To ka taɓa wani waliyin Allah, bawan Allah wanda Allah ya yarda shi, Allah yake saukar da masifa ga al'umma, ina ga ka taɓa jinin manzan Allah, jikan manzan Allah, wanda tsakaninsa da annabi mutum ɗaya ne. Wannan mutum ɗaya ita ce wanda manzan Allah ya ce Fadima ni ce, Fadima tsoka ce daga jikina. Duk wanda ya so ta ni ya so, wanda ya ƙi ta ni ya ƙi, wanda ya cutar da ita ni ya cutar. To ɗan Fadima, ‘'ya'yan Fadima ka aka kashe su. Da Sayyidina Hassan ɗin shi ma kashe shi aka yi. Kissa mai doguwa ce. Sayyidina Hassan shine wanda manzo Allah ya yi ishara zuwa gare shi, Allah zai wato kawo maslaha a cikin wasu al'umma da suka samu rabuwa kai guda biyu. Wace al'umma ce? Jama'an Mu'awiya da ta Sayyidina Ali. Bayan wafatin Sayyidina Ali karamallahu ta'ala radiyallahu ta'ala anhu, shi Sayyidina Hassan shi aka yi wa khilafa, amma me Mu'awiya bai zo yayi mubaya'a ba, bai zo yayi mubaya'a ba. Hakanan dai irin siyasa, shi Sayyidina Alhassan yana wato Madina, shi kuma can suna Kufa ko Sham, sun kafa daularsu a can. A nan kuma bital mali take, a nan Mu'awiya ya inga cin dukiya, ya inga wasa da dukiyar bital mali, dukiyar da ba tasa bace, ta bital mali ce, kuma ya ƙi zuwa sallama wa khalifan Annabi sallam, jikan manzan Allah, ɗan Sayyidina Ali. Haka abubuwan suka faru. A ƙarshe shi Sayyidina Mu'awiya ya zo ya ce wa shi Imam Hussein, Imam Hassan, cewa kai ne fa wanda manzo Allah ya ce za a samu maslaha tsakanin wannan tawaga al'umma guda biyu, ba kowa ba ne, kai ne. Yasa wannan hadisin aka yaɗa shi a duniya baki ɗaya. To Sayyidina Hassan akwai sanyi, akwai sanyi, Sayyidina Hassan akwai sanyi, Sayyidina Hussein kuma akwai zafi. Sayyidina Hassan shine a lokacin shi Sayyidina Mu'awiya ya zo ya ce to kai Hassan, yanzu ka banni ne halifanci, ni kuma in na mutu ba ni ba ɗana ne zai Yazidu ba, khalifanci kai zai koma wajenka. To anan Sayyidina Hassan ya yarda da wannan maslaha, ya sauka daga kan khalifanci ya ba Mu'awiya. To daga nan abubuwa sun ƙara lalacewa. Shi Mu'awiya da tawagarsa da sa hannunsa aka turo mata wata budurwa, aka ce ta sa wa Sayyidina Hassan guba a abinci.
Wannan batu ne ingantacce, kuma ba batu ne na 'yan Shi'a ba. Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya ya kawo wannan kisar doguwa. Kakka ce kan mutum ya ce wai shi'anci ne ko wannan ko wani ne. A'a, wannan Ahlus sunnati wal jama'a su suka tafi akan wannan, kuma su suka tantance wannan kisa suka kawo ta. To anan wato a shi wannan yarinya a ƙarƙashin jagorancin shi Mu'awiya, sai aka zo aka yi magana cewa in kika je kika sa wa jikan manzan Allah guba a abinci ya mutu ya ci, zan aura miki ɗana Yazidu. Ita kuma da yake mahaukaciya ce, la'ananniya a duniya a lahira, tsinanniya mara arziki, ta je ta yi ta sa wa Sayyidina Al-Hasan guba a cikin wannan abincin, wanda guba ba so ɗaya aka sa Sayyidina Hassan guba a abinci ba. Da ko wata rana ɗaya daga cikin sahabbai ya shigo wajen Sayyidina Hassan, ya gan shi yana cin abinci, ya ce sun sa mun guba, sun sa mun guba, ban taɓa cin guba mai ɗaci irin wannan ba. Ya ce ban taɓa cin guba mai ɗaci irin wannan ba, ta ƙona mun hantocina da wani ne. Ce ban taɓa cin guba mai ɗaci irin wannan ba. To haka ta zo ta sa wa Sayyidina Hassan guba, haka Sayyidina Hassan ya canza sifa ya koma zuwa rahama Ubangiji. Shine ta koma wajen Yazid da Mu'awiya domin ta aura. Ya ce wa ke da yake mahaukaciya ce, yanzu waye zai yadda ya aure ki? Ke da kika kashe mafi tsada halitta a yau, ke da kika kashe mafi daraja halitta a yau, jikan manzon Allah ɗan sai na Fadima, ke mara hankalin ya ce waye zai aure ki? Haka aka ji aka ba aka wannan ɗinta. To haka abubuwan suka yi. To shi kansa Sayyidina Hussein, wanda a yau aka shi ne wanda aka shi ranar Ashura, wanda ranar takaici ne ga dukkanin musulmi, ba wani wai wani dan firka ba. In dai mumini ne, kana son Allah, kana son Annabi da gaske, to sai ka ji wannan takaicin, wajibinka ne ka ji shi. Shi kuma Yazidu la'anatullahi alaihi, shi Yazidu ittifaqan malamai ba wanda yake da, sabida duk malaman sira ba wanda yake rawaito wani kyakkyawan hali na Yazidu. Daular musulunci ba wanda ya kashe ta in ba Yazidu ba. Daular musulunci ba wanda ya lalata ta in ba Yazidu ba. Tafiyan musulunci a matakin farko ba wanda ya taɓar gazar da abubuwa in ba Yazidu ba. Sannan wannan abin da ya ishi cewa ya kwashe kayansa a gaban Allah da Annabi Muhammadu. Ya yi wa wato Sayyidina Hassan Hussein wasiƙa daga Kufa ko Sham, ya yi wa Sayyidina Hussein wasiƙa cewa mu yanzu ba za mu iya zuwa mu mubaya'a ba saboda abubuwa sun yi yawa, amma muna so ka zo da kai da jama'a ka, mu za mu maka mubaya'a in ka zo. Za mu maka mubaya'a. An turo wasiƙu da dama, wasiƙu da yawa cikin wannan. To shi kuma Sayyidina Hassan Husaini da ya ga wannan wasiƙu sun yi yawa, wannan wasiƙu sun yi yawa, sai ya ce to ya kamata a ji. To shine ya shirye dukkanin alibaiti Rasulullahi baki ɗaya, wajen mutum 100 da tawagarsa, haka aka tafi. Sun je da akwai wani gari daga cikin garuruwa, suka sauka, suka ga wata rindina mutum 1000 ne a ƙarƙashin kwamandan Yazidu, shi yake jagorantar wannan rindinan. Wannan rindinar tana zuwa ta ce ta tare Sayyidina Husaini, yayi wasu baituka na rashin mutunci a cikin janibin Sayyidina Husaini. Sannan suka zagaye Sayyidina Husaini, suka Sayyidina Husaini yake gaya musu, ya ce fa wasiƙa ce gata ko kuka turo min daga Yazidu, aka ce min za ku yi min mubaya'a, suka ce mu wasiƙan nan ba daga gurin mu take ba. Ya ce ga stampin ɗin Yazidu, ga tabbacin da ka Yazidu take. Suka ce su ba san da wannan ba. Ya ce to tunda ba ku san da ita ba, ku yi min izini na koma. Suka ce a'a. Sai da suka bankara tawaga Sayyidina Hussein, suka tura ta gaba, haka suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya. Sai ga wata tawagar nan a gaba, Mutum 2,000 ita ma, mutum 2,000. A nan ne aka turo wasiƙa aka ce ka a shigo da su cikin gari, a tura su wajen gari inda babu gida, babu mai ji, babu ƙare kukanka ko kukanka ƙare. Haka suka canja su, suka canja layinsu. Mutum 2,000 ga mutum 1,000 na farko, mutum nawa? Mutum 3,000. Haka nan suka tura. Azabar farko da aka fara yi wa Sayyidina Hussein da jama'arsa ya Ali Baiti Rasulullahi, su ne bayan an je an tare su tsawon kwanaki, suka yi wasiƙa daga can Yazidu cewa a tare su, ka a ba su ruwa, duk inda ruwa yake ka a bari a buɗe musu hanya su je wajen ko su ga wajen. Suka ƙara datse hanyar ruwa. Su mutanen wato Yazidu da sojojin Yazidu guda 3,000 nan suka sa ruwa a bayansu, suka sa su Yazidu a gaba. Ina za su sha ruwa? Babu. Haka aka yi, aka yi. Sai ga waccan tawaga ta Yazidu kuma mutum 2,000 sun zo. Mutum nawa? Mutum 5,000. A cikin tawaga fa mutum ba su fi 100 ba, amma mutum 5,000 akan mutum 100, abin mutane jama'ar da ba su fi 100 ba. A nan aka zo, wancan ya zo ya rashin mutunci, wancan ya zo ya rashin mutunci. Kwamandodi aka turo, wato da akwai ɗan Sa'adu bin Abi Waqqas, aka turo shi, aka ce je ya ƙi Sayyidina Hussein, ya ce ba zai iya ba. Ya ce ba zai iya ba. Aka ce ka je ka yaƙi Sayyidina Hussein, ya ce ba zai iya ba. Aka ce to tunda ba za ka iya ba, ka koma garin da kake wakilta, kake shugabanta, za mu cire ka, kuma muna dawowa za mu wulaƙanta kuma mu kashe ka. San mulki da san rayuwa ya je ya kai ya kawo, aka ya ƙara ɗauko tawaga shi ma ya zo ya haɗu da su. Amma shi zuciyarsa ba ta lamunta ba sosai. Wannan duniya yake ganuwa da mulki da wane ne, da kuma su Yazidu suna da kuɗi, suna da dukiya, domin duk masu kuɗi Yazidu ya siye. Da akwai tambayar da shi Sayyidina Husaini yayi akan mutanen Kufa da sauransu, yake cewa ya halinsu, domin bayan an turo mai da wasiƙa, ai ya tura ɗan aike garin da suka san ɗan aiken Sayyidina Husaini ne, suka baƙuntar da shi da yunwa, suka azabtar da shi da yunwa da ƙishirwa, kuma suka yanka shi, suka yi mai musula gunduwa gunduwa suka yi mai, saboda me? Ɗan aiken Sayyidina Husaini ne. To a saƙon da aka kawo wa Sayyidina Husaini aka ce yanzu zukatan dukkanin wani babba mai kuɗi yau babu soyayyarka a ciki ko kaɗan, amma zukatan talakawa yau da akwai soyayyarka a ciki, amma su ma tana gab da a canja su su koma ƙiyayyarka. To a nan wannan wajen aka zo an yi kwanaki, waccan rundunar ta zo, an kasa komai, an kasa samun wanda zai iya tunkara Sayyidina Husaini abin da yake so yi, an kasa samu. Da rikici yayi ƙura ta yi ƙura, rikici yayi rikici, da Sayyidatuna Zainab ‘yar uwarsa, ‘yar Sayyidina Ali, da su Ali akbar baki ɗayansu duk suna nan, da ƙananan yara daga cikin Ali Baiti Rasulullahi da Ali Abbas da Ali Aqilin, jikokin nan nasu duk ga su nan, ga mata. Haka aka yi, aka zo Sayyidina Husaini da ya gani ya tara su, ya ce kun san da wa kuke wannan aikin kuwa? Wa kuke wa wannan shirin? Kun san wa kuke wannan shirin? Wani ɗaya ne fa wanda Annabi Muhammadu ne kakansa. Wani ɗaya ne fa wanda tsoka Annabi wanda ya fi so a duk duniya sai da na Fatima ita ce babarsa. Wani ɗaya ne fa wanda Aliyu babul ilmi, wanda Annabi yake cewa Aliyu an Aliyu minni ana min Aliyu, ni daga Aliyu nake, Aliyu daga ni yake. Aliyu kaman zilata Haruna.
Wa Musa. Aliyu a wajena matsayin kamar Haruna ne a wajen Annabi Musa. Ya ce wannan fa Aliyu shine babana, kuma ni ɗin jikan manzan Allah ne, ni za ku yi haka? Ka ce su ba san wannan ba. Don haka haka aka yi ta abubuwa suka yi ta faruwa, suka yi ta faruwa. Ƙarshe, malam ne? To, ƙarshe aka zo haka dai abubuwan sai da suka yi ƙarshe suka kai abin da suka yi, aka yi abin da aka yi. Allah ya la'ance su baki ɗaya. Albarka annabi. Allah ya la'ance su baki ɗaya. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Yazidu ba sahabi ba ne. Ba sahabi ba ne. Ba wani, duk malaman Ahlus sunnati wal jama'a baki ɗaya da malaman sufanci baki ɗaya da dukkanin malami na gari, in an zo batun Yazidu, la'anatullahi alaihi ce a kansa. Ba magana shi, amma Mu'awiya me radiyallahu anhu, saboda sahabi ne, ya zauna da manzan Allah, ya ci abinci da manzan Allah, yayi manzan Allah hidima, kuma manzan Allah ya yi isharu a kansa. Da haka wannan ittifaqan Ahlus sunnati wal jama'a, kan wani ya sake ce zai magana akan wannan. Wannan saban da manzan Allah ya ce zai faru tsakanin sahabbai da sahabbai nasu ne, ba naka ba ne. Nan nasu ne, amma wannan jimamin dukan kowa dole yayi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu albarkar iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana soyayyar su, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana wani baiti, yana yin wani baiti akan wannan ranar da ziyarar da ya kai wa Sayyidina Hussein. Haka kan wani ana jin waye mutane za a tashi sha ne suke wannan. A in dai kai mumini ne, kai na annabi ne, to dole ka so iyalan gidan manzo Allah, ka so abin da ya shafe su ya shafe ka. Eh, sai dai wani labari ne zo maka na gaskiya, ba wanda aka yi ƙari ba, aka yi ado, aka zayyana shi da kurafat, ba shi za ka ansa ba, wanda yake daidai. Allah ya ba mu albarkacinsu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ƙara lafiya. Allah ya mana afuwa. Ana zuwa ne.
Allah ya karɓa.
Amin.
Alhamdulillah. Salati 10 hadiya ga annabi. Istighfari 11. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe wa magabatanmu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka rahamta mana gaba ɗaya. Allah sa mu gama lafiya, Allah ka yi mana sutura da'ima, Allah ka tsare imaninmu da mutuncinmu da addininmu, Allah ka kare mana raguwar ‘yan uwa da iyaye da muke tare, Allah sa mu rabu lafiya. Mu karanta Fatiha, salatul Fatiha. Malam Allah ya saka da alkhairi, magabatansa da suka bata Allah ka yafe musu, bayansa Allah ka kyautata masa, duk damuwarsa alfarma annabi Allah ka yaye masa, wanda ya riƙa Allah ka riƙa mana gaba ɗaya da albarka annabi, Allah ka daɗa shigo da taimako, Allah ka ba mu ganewa da alfarma annabi, Allah ya ƙara masa juriya. Fatiha, salatul Fatiha. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, dukkan fitina ɓoyayya da bayyananniya Allah ka tsare mu, Allah ka gaba mu da wayanmu da dabarunmu don alfarma annabi. Damunan mu Allah ƙara mata albarka, haɗarin cikinta Allah kare mu, yaro mu gaba ɗayan mu Allah ka mana albarka, Allah ka duk wacce rayuwa Allah ka yaye mana shi don alfarma annabi. Mu karanta Fatiha alfarmata Allah ka dafa mu. رحمن الرحيم مالك يوم الدين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم بارك لنا وفي أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا رب العالمين. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشكرك ونخلع لك ونخلع ونترك من قبرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ نرجو رحمتك ونخاف عذابك، إن عذابك لشدة بالكافرين ملحق.
اللهم صل على سيدنا.
آمين.
آمين.
آمين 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 آمين. صلى الله عليه وسلم. فاتحة. الحمد لله.
Ina gajiya, an sha ba lafiya da Allah ya Allah a kwana biyu ko yau garin da ɗan ɗan lullushi ba.